Sallallahu ala nabiyil karim. Masu sauraro, barkanmu da haka, barkanmu kuma da shiga ɓangare na ƙarshe na littafin Dausayi mai taken Sabon Dausayi. A yau 26 April na shekarar 2023, da fatan an yi sallah lafiya, Allah ya sada mu da alkhairan da suke cikin watan Ramadan da ya gabata da kuma wannan sallah da aka gabatar na Idul Fitr. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci daga ni Ismail Modibo, littafin Ƙarshen Dausayi, zango na uku na littafin Dausayi. Episode 1 a yau 26 April 2023, fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. A littafin Sabon Dausayi mun tsaya ne a inda Ma'aruf ya haukace a sanda shi Jamilu ɗin bai san me ya faru ba. Bayan wannan al'amari ya faru, an ɗauki tsawon sati guda ana neman Ma'aruf, babu labarinsa. A sanda Jamilu ya ƙi faɗin ainihin abin da Ma'aruf ya aikata before ya ɓata, don shi kansa a tsorace yake da lamarin. Kuma tun daga ranar ba su ƙara ganin Fatima a kwalej ɗin ba. Ranar cikon sati guda ɗin ne Emmanuel yake ce ma Jamilu a sanda suka fito daga lectures, "Jamilu, rayuwarka tana cikin hatsari." Jamilu ya dube shi da mamaki ya ce, "Kamar ya rayuwata tana cikin hatsari? Me na yi? Babu abin da na yi. Ko menene Ma'aruf shi kaɗai ya yi. Babu ruwana, ɗaki kawai na bashi. Ban yi komai ba. There's nothing concern me. There's nothing concern me. Ba ruwana. Ma'aruf will face the consequences." Emmanuel ya yi murmushi ya ce, "Ta yanayin yadda kake responding maganar ma ya nuna tsorace kake, Jamilu. Kuma I guarantee you, idan har wani abu ya samu Fatima, kana da kamasho, don fa ka ba da aron ɗaki don a lalata mata rayuwa a cikin saninka." Sati ɗaya kenan babu labarin Ma'aruf kuma babu labarin Fatima. So Jamilu, kwanciyar hankali ba naka ba ne. Jamilu ya ce a ransa, "Gaskiya kake faɗa, Emmanuel. Tun daga ranar da Ma'aruf ya ɓata nake cikin rashin sukuni. Naga-naga ne da mugayen mafarkai. Amma ba zan iya gaya ma wani ba, don fa na sani laifina ne da na ba da ɗaki don Ma'aruf ya yi lalata da Fatima. Ya Allah, ka kiyaye ni, kada ka hukunta ni da laifin wani. Ina ma na maida lokaci baya, da na hana Ma'aruf ki, da yanzu hankalina a kwance yake, da shi kaɗai ta shafa." Amma a bayyane sai ce ma Emmanuel cikin wayan cewa, "Eh, ni hankalina kwance yake, babu abin da yake damuna, kuma babu abin da zai same ni." Emmanuel ya ce a ransa, "Jamilu, I know kana mini ƙarya ne, kuma kai ma kana yaudarar kanka ne, Jamilu. Fata na Allah shi fitar da kai da Ma'aruf daga masifar da kuka jefa kanku a ciki." Jamilu yana jin haka bai ce komai ba, ya yi shiru da bakinsa. Kira ya shigo wayansa, yana ɗagawa ya ga Shaira ce. Cikin azarɓaɓi ya dubi Emmanuel ya ce, "Shaira ce ta kira, Allah shi yarda Ma'aruf ne ya dawo gida ko aka samu labarinsa." Emmanuel ya ce, "Sai in ka ɗaga wayan za ka sani ko? Ɗaga mu ji. Allah shi yarda mu ji alheri." Jamilu ya ɗaga wayan cikin azarɓaɓi. "Hi Shaira." "Hi Jamilu, ya kake?" "Ina normal, na san kana school yanzu ko?" "Eh, ina school, ina fata wani good news ya faru?" Shaira ta ce, "Jamilu, ina buƙatar ganin ka da zarar ka tashi daga school, da kai da Emmanuel, domin kuwa za mu tattauna abubuwa masu muhimmanci." Jamilu da Emmanuel suka kalli junansu cikin doubting. Emmanuel ya ce, "Why? Me ya faru, Shaira? Komai lafiya ko?" Shaira ta ce, "Komai lafiya lau, amma ku sanya a ranku maganar mu tana da matuƙar muhimmanci, domin fa tana da alaƙa da Ma'aruf." Ko da jin haka sai gabansu ya faɗi dararam, especially Jamilu. Wannan wata magana ce mai muhimmanci da Shaira ta kira urgently. Allah shi yarda lafiya. Okay Shaira, da mun tashi I will call you. Shaira ta ce, "Ina jiranka." Ta kashe waya. Jamilu da Emmanuel suka kalli junansu. Emmanuel ya ce, "Me kake tunani?" Jamilu ya ce, "Kawai fata na Allah shi sa Shaira bata samu wani hint ba akan abin da Ma'aruf yake aikatawa. Bara in je washroom, fitsari nake ji, hold my phone."
Ya miƙa ma Emmanuel wayansa ya riƙe ya shiga washroom. Lokacin da ya shiga sai ya kullo ƙofa ya kwance wandonsa, wato ya zage zip ɗinsa, ya zaro burarsa ya soma sakin fitsari hankalinsa a kwance. Sai da ya gama tsaf yana ƙoƙarin maida ta ne ya ji an riƙe ta gagam. Ya duba ƙasan ya ga gundulan hannu ba tare da gangar jiki ba. Gaba ɗaya hannun jini ne kuma hannu ne na mace. Ya riƙe burarsa gam cikin tsorata Jamilu ya kama ja, ja yake an ƙi saki. Ja yake an ƙi saki. Sai da ya saki wani razanannen ihu ya ja da ƙarfi kamar za ta tsinke, sannan aka saka. Ya yi saurin fita bayin yana sakin ajiyar zuciya cikin tsoro, wanda Emmanuel yana tsaye yana kallon sa. Me fito da kai da gudu haka? Jamilu ya ce a ransa, idan na gaya masa lamarin zai daɗa tabbatar da doubting ɗinsa, don haka ɓoye masa ya zama dole. Jamilu ya yi murmushi ya ce, "No, wani ƙaton ƙadangare na gani shine na gudu da ya biyo ni." Emmanuel ya ƙyalƙyase da dariya ce, "Allah ko? To Allah shi kyauta. Kai ma da tsoron ƙadangare sai ka ce mace? Amma koma me ai ya kamata a ce ka rufe wandon ka ko?" Jamilu ya dubi gaban wandonsa ya ga burarsa a bayyane, wato bai zage zip ɗin nan ba. Cikin sauri ya zage zip ɗin yana ƙara mai sakin ajiyar zuciya. Emmanuel ya ce, "Anyways, zo mu tafi class." Jamilu ya saki ajiyar zuciya again ya biyo Jamilu a sannan ne ya soma ya biyo Emmanuel a sannan ne ya soma jiyo kukan mace mai ruruwa da ban tausayi. Ya gauraya harabar wajen gaba ɗaya da ya cika masa kunne, hakan ya sanya ya dakata. Me yasa ka tsaya, Jamilu? Baka ce kuka ba na mace? Emmanuel ya tsaya ya saurara bai jiyo komai ba. Cikin mamaki ya ce ma Jamilu, "Jamilu, ban jiyo komai ba, kunnenka na ciwo gaskiya." Jamilu kuwa kukan ya ci gaba da dukan kunnensa har ya soma rikita masa lissafi da babu shiri ya toshe kunnuwansa da hannayensa. Ƙarshen dausayi rubutu tsarawa da karantawa na ne Ismail Modibo ne fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Mu tafi ga zuwa gobe a cikin kashi na biyu domin jin ci gaban wannan labari. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci.